Ina 'yan uwan mu ahli sunna da ke mana sharri, mu 'yan salafiya, wai suna cewa wai muna faɗa da fiqihu. 'Yan Shi'a ne ke faɗa da fiqihu, kannanku su suke faɗa da fiqihu. In dai da gaske kuke, ku tashi ku yi faɗan da su, in dai ba munafukai bane ku. 'Yan Shi'a su suke faɗa. Gashi suka haramta wa malaman fiqihu su karantar da mazhabin Imamu Malik. Wa atabaru zalika jarimatan yu'aqabu alaiha bid-darbi was-sijn aw al-qatl ahyana. Suka ce duk wanda aka same shi yana karantar da wani littafi na fiqh Malikiya ko yana fatawa da mazhaban Malikiya, to wannan babban laifi ne wanda ike za a yi mai uquba ta hanya a bugai ko a ɗaure shi ko kuma a kashe shi. Wa yu'aqqibu dhalika naw'un min al-irhab an-nafsi. Wannan irin abun ko sai ya saka mutane tsoro a cikin zuciyarsu. Haithu yudar bil maqtul, in aka kama wani yana karanta Risala ko Muktasar ko Askari, sai a kashe shi. To in aka kashe shi, ba zuwa za a rufe shi ba, sai a rinka yawo da wannan gawa tashi fi aswaqil Qairawan, a garin Qairawan, garin su mai Risala. Sai a rinka yawo da gawar tashi, wa yunada alaihi, ana shela ana cewa: "Hadha jaza'u man yadhhabu madhhaba Malik." Wannan shine sakamakon duk wanda ya bi mazhaba Imamu Malik, a kashe shi, a wulaƙanta gawar shi. ولم يبيحوا الفتوى إلا لمن كان على مذهبهم كما فعلوا بالفقيه المعروف بالهزلي. Suka ce duk wata fatawa in ba da mazhabar Shi'a ba, to sun haramta ta. Haka suka wulaƙanta wani malami mai suna Al-Huzali, Abu Abdullahi Muhammad ibn al-Abbas ibn al-Walid, al-mutawaffa fi ami 329 wa 300. Ya rasu hijira na da 329. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Suka wulaƙanta shi saboda ya yi fatawa, sannan suka kashe shi, suka ɗauki gawar shi suka kewaya da ita cikin kasuwar Kairawan tsirara, ana nuna gawar malamin Ahlus Sunna. Me laifin shi? Shine yayi fatawa da mazhaban Malikiya. Allah maɗaukakin sarki kiyaye.